Cike da farin ciki Alhaji Bukar ya samu dami a kala ya ci gaba da direbin don nufar hotel ɗin da Rabi ta faɗa. Don shi Rabi tabbas ko bai yi wani abu da ita ba, ya dinga kallon ta kaɗai ya ishe shi rayuwa. Jiki luɓu-luɓu ga hasken fata, duk wannan wahalar da ta sha a gidan mijin nata yanzu ya kau kamar ba ita ce ba. An shiga kasuwa ji suke yi yanzu sun fi 'yan mata gari. Wannan wani irin sakarci ne? Nan da 40 minutes jirgin su zai sauka, ku tabbatar kamin mintuna 15 kun kammala komai na dishes ɗin da za a tare shi. Hajiya Suwaiba ta yi magana tana yatsina cikin mulki ga ma'aikatan nata. Jiki na rawa cooks ɗin nata mata biyu suka amsa da "Tom Hajiya, an kusa insha Allahu." Juyawa ta yi ba tare da ta tanka su ba ta haura upstairs don kintsa kanta. Da ido na raka ta ina tambayar kaina ko wace ce wannan Hajiya Suwaiba. Kamin mintuna 10 na yi saurin bin bayan Hajiya Suwaiba, a gaban mirror na ganta wanda girmansa ya mamaye rabin bangon. Sai cingom cingom take tana taunawa. Ta buga uban ɗaurin kai cikin wata tsadaddiyar lace mai launin dark blue. Tsadarsa ya haura 300,000. Babbar mace ce wacce a shekara za ta kai shekara 45 a duniya. Akwai ƙiba da jiki wanda daga gani ka san na hutu ne. Miƙewa tsaye ta yi tana fece jikinta da turaruka haɗe da sauka ƙasa don ganin an kammala komai yadda take buƙata. Dining ta nufa direct, wanda a nan ta tadda komai a jere yadda take son gani da buƙata. Sai ƙamshin da yake mamaye gurin kaman kar ta bar gurin don daɗi. Ok, za ku iya tafiya. Tom Hajiya. Juyawa suka yi sumi-sumi kamar marasa gaskiya suka fice daga ƙayataccen falon nata. Wani numfashi ta sauke a hankali tana kallon hoton shi da ke maƙale a bangon falon nata. Cikin shigarsa ta ƙananun kaya kamar kullum, sai dai fuskar tasa har a wannan lokacin babu wasa bare fara'a. Yanda dai yake a zahiri haka yake a hoton ma, sai dai yayi matuƙar kyau sosai. Maganar da ta ji ne ana kiran sunan shi a gidan TV na BBC London yasa ta maida hankalinta akan makeken plasma ɗin da ke falon. Hoton Muhammad Fulbe ne ya bayyana ana ta zuzuta kyawun shi da ya yi ma zuzuta kyautar da ya yi wa ƙasa guda wanda suka halarci suka samu rashin talauci na ƙasa, wato Afirka. A nan ne take jin ashe kamin ya iso Najeriya an ba sa kyautar cup na gold, wanda a nan take ya ba da kyautar shi ga ƙasar Kenya. Wannan yasa kowa yake masa fatan alheri kamar kullum, duk da ba wannan ne kyautarsa ga ƙasashe na farko ba. Nisawa Hajiya Suwaiba ta yi tana murmushi haɗe da lumshe idanuwa, a sarari ne ta ce, "Muhammad yana son ya fi mahaifin nasa Marshal El Dawud." Saukarsa a filin airport ya sa shi lumshe idanuwa yana shaƙar iskar ƙasar nasa da ya ɗauki tsawon shekaru baya cikinta. Abin da ya bashi mamaki shine 'yan jaridar da ya gani sun rufe motocin da suka taho ɗaukar sa. Cije leɓɓansa yayi yana takowa yayin da a lokaci guda guard ɗinsa suka nufa masa baya don basa kariya. Wata mota ce suka buɗe masa ƙirar Haya Luxuria, yana shiga don tuni securities ɗin suka yi masa iyaka da 'yan jaridun da ke son magana da shi. Kamin ɗan lokaci kaɗan motocin nasa su bar gurin. New GRA suka nufa, wanda a nan Estate House suka tsaya, inda idan kana duniya baka gaji da ganin abun kallo ba. Gate ɗin da kanshi ke buɗe kanshi yana sama. Nan take motocin suka shige daga ciki. Bai tsaya jiran a buɗe masa ba don a yanzu ya rasa wanne yanayi yake ciki. Fitowa ya daga motan yana bin ko ina na gidan da kallo, lokaci ɗaya ya fara tunano abubuwa mabambanta da yawa da suka shuɗe a cikin rayuwarsa na shekara 25 baya. Tsintar kanshi yayi da nufar sashen ma'aikatan gidan, wanda a yanzu ya koma babu mai rayuwa a ciki tun bayan faruwar abubuwan da suka wuce. Aka sauya ma 'yan aikin mazauninsu zuwa wani part ɗin nasu na daban. Komai na nan ƙalƙal yake, alamun kullum gyara shi ake. Falon ya kutsa kansa ciki yana shiga, wanda ganin hakan yasa security ɗin da ke mara masa baya dakatawa ganin baya da buƙatar su a yanzu. Babu komai a falon, yana nan yanda ya san shi, babu abun da ya sauya. Zagaye falon ya dinga yana tunano abubuwa mabambanta. Runtse idanuwa yana tuno da furucinta da ya taɓa ba zai taɓa mantawa ba ko da guda ɗaya tun daga tasowarsa a rayuwarsa. "Muhammad, me kake cewa?" "Sam ba haka ba ne Fulɓe." "Haka ne mana, ni fa ke ce mamana. Kin ga yau uncle ɗinmu yake ce mana mahaifiyarka ita ce queen ɗinka. Kin ga Fulɓe, you are the queen of my world. I love you, Fulɓe." Muhammad murmushi ta yi masa tana girgiza masa kai da cewa, "A'a Muhammad, ni ba zan zama hakan a gare ka ba, saboda ni fa ba mahaifiyarka ba ce, ta yaya zan haife ka? Yawun da ita ce ta raine ka, ni kawai tallafawa na yi na ci gaba da rainonka har ka girma. Kaga ko Yawundo ita ta cancanci wannan suna. A taƙaice ma, shin ka san da akwai ranar da dole za mu rabu?"
Kallon ta ya cike da yarinta yana faɗin, "Fulɓe, me yasa za mu rabu?" Yayi magana idon shi na cikowa da ƙwalla a shagwaɓe. Hawaye ta goge kamin ta ce, "Saboda ni bana ɗaya daga cikin ahalin Marshal El Dawud, wato mahaifinka. Ni Bafulatana ce kuma marainiya." Wani irin numfashi Muhammad ya sauke yana dawowa daga tunanin shi sakamakon ƙirar da ya shigo masa. Bai ɗaga ba face ci gaba da zagaye ɗakin da yayi yana kallon wani irin kwana. A sarari ya furta, "A daidai nan wurin Fulɓe take bani madara. Ba zan manta da ke ba har iya tsawon rayuwata." Labarin gidan zaurawa ba fara ba tukunna. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana a haka kurum yana zagaye ɗakin yana tunanin abubuwa masu yawa da suka shuɗe. Fita ya yi daga ɗakin ba tare da ya tanka security nashi ba, ya wuce su haɗe da nufar fat ɗin Hajiya Suwaiba. Ko da ya isa falon bai tsaya bi ta kan kowa ba, zuciyarsa tunaninsa duka baya akan kowa sai tunani kaɗai yake yi. Wannan yasa bai tsaya a ko ina ba sai a falon shi. Kurum tsintar kanshi yayi yana jin haushin da zafin kowa na cikin wannan gida. Coat ɗin shi ya cire yana ajiyewa gefe haɗe da zama saman sofa yana dafe kanshi. "Ranka ya daɗe, barka da sauka," ya ji muryar wata daga cikin ma'aikacin gidan. Ɗago kai yayi bai san wace ce ba. Kallon ta yayi mata kallo ɗaya nan ya kau da kanshi yana lumshe idanuwansa. Ci gaba ta yi da cewa, "Suna na Ramatu, ni ce wacce aka ɗauka don kula da kai da kuma nan ɓangaren naka. Komai kake buƙata ni ce alhakin komai daga gare ka." Jin yanayin harshen ta da ya san shi irin na Bafulatani, wannan ya sa shi duk wata irin fitina nasa yayi ƙasa, ya rasa bakin rashin mutuncin da tijarar da yake ji. Ɗago da sky eyes ɗin shi yayi da ya buɗe su da ƙyar don har jijiyoyin kanshi sun fara masa ciwo. Miƙewa yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Yana ƙoƙarin cire rigarsa, ɗan sunkuyar da kai Ramatu ta yi haɗe da ɗaukar rigar wanka ta miƙa masa jiki na rawa don ta lura ba shi da kirki, mutumin ne fitinanne. Amsa yayi ba tare da ya ce mata komai ba, ita kuma ta yi saurin nufar toilet don haɗa masa ruwan wanka. Tana shirin fitowa ne shi kuma yana shigowa. A gaban bab ɗin ya tsaya yana kallon ruwan ɗumin. Ɗan sunkuyawa ta yi tana faɗin, "Ranka ya daɗe, da akwai wani abu da kake buƙata wanda zan yi maka ne?" Ɗaga mata ya hannu haɗe da yi mata alamar za ta iya tafiya. Ɗan rusunawa ta yi tana cewa kana ta fice. Ya daɗe cikin ruwan ɗumin yana motsi da hannuwansa a cikin ruwan kamin daga bisani ya fara gasa jikinsa da ruwan ɗumi. Komai nasa Ramatu ta fito masa da shi da zai buƙata. Wanda tana tsaye ne ya fito da tawul a ƙugun shi. Miƙa masa ƙaramin ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Kasa amsar tawul ɗin yana tunanin a ran shi cewa yake yi, idan da Fulɓe ce da kanta take goge min ta tsane min ruwan jikina, tabbas na yi rashin Fulɓe kina ina? Me yasa kika zaɓi bari na? Kin tafi kin bar ni bacin kin san ba zan taɓa mantawa da ke ba a rayuwata. Jin daɗin rayuwata ƙalilan ne in dai babu ke. Ranka shi daɗe, ga tawul ɗin. Ramatu ta yi magana tana miƙo masa tawul ɗin a karo na biyu. Bai bata amsa ba face nufan mirror yayi yana zama kujera haɗe da lumshe idanuwansa na miskilanci. Zubewa ta yi a gabansa tana ƙara miƙa masa, gaba ɗaya ta gama raina kanta. Idonta ya ciko da ƙwalla, a zuciyarta ko cewa take, na shiga uku, da wanne zan je, mahaifiyarsa ko shi? Tana a wannan yanayi ne ta tsinci kansa yana cewa, "Zo ki goge min." Gabanta ne ya faɗi, zare idanuwan take, wanda kamin ta yi magana sai ta ji ya sa hannu yana amsar tawul ɗin yana tsane ruwan jikin shi. Sai da yayi magana ne ya tuna nan fa ba Afirka ba ne, Thailand ne, ba Thailand ba. Da mara nan Afirka, nan ba Afirka ba ne, Thailand ba Thailand ba ne. Da marasa kunya suka iya komai. Ya motsa kansa, rayuwa kenan duk na Turawa ne, saboda tun yana can ƙasar ya bar Najeriya bai dawo ba fiye da shekara 10 sai a wannan karan. Ɗan tsuka yayi don tun yanzu ya fara tunanin barin Najeriya, amma wani zuciyarsa yana tunanin ya fara neman Fulɓe. "Ke, ya sunanki?" Ramatu ta ba su amsa a sanyaye, jikinta na ɓari ya ce. Hannunsa ya kai cikin wallet ɗinsa yana ɗauko wani pictures ƙarami. "Kin san wannan? Ke ma ai Bafulatana ce." Kallo ɗaya ta yi wa hoton ta yi saurin mai da kanta ƙasa kamin ta ce, "A'a, wallahi ban san ta ba, ranka shi daɗe." Numfashi ya sauke yana ci gaba da shafe jikin shi da mayuka. Miƙewa ya nufi kayan da zai saka. "Ok, shikenan, ki je abinki." Tom, shikenan ranka shi daɗe, lunch ɗinka na kan dining yana jiran ka. Ta yi maganar tana satar kallon hoton hannun shi. Hoton yarinya ce da shekaru ba za ta wuce shekara 10 ba a duniya. Sai murmushi take, alamun yarinta a cikinta. Ɗaga mata kai yayi don baya jin magana sam, yana mai ci gaba da kimtsa kansa. Ramatu kam ko da ta fita a bakin ƙofar ta tsaya daga waje tana dafe ƙirjinta. Rufe idanuwa ta yi tana tunanin hoton da tabbas ta san fuskar, amma kuma a ina? Kai kawai kama ce. Abin da ta ayyana kenan kamin ta yi saurin nufar sassan ma'aikatan nasu. Tunda ya je dining table Kowacce maid ta basa wuri, shi fatan shi burin shi Fulɓe. Yana a haka ne ya ji motsinta da kuma ƙamshinta tana ta kaiwa da kawowa kamar ɗawisu. Hannun shi ta riƙe a hankali tana murmushi kamin ta ce, "Muhammad." Ta kira sunansa a sanyaye cike da kulawa irin ta uwa da ɗanta. Wani ƙunci ne ya ji ya mamaye masa zuciya lokaci ɗaya. A dake cike da murya na faɗa ya ce, "What?" Shiru Hajiya Suwaiba ta yi kamin a sanye ta ce, "Na zo na yi maka welcome back to Nigeria." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "And?" Shiru Hajiya Suwaiba ta yi, ƙwalla na ciko mata idanuwa. A yaushe ne Muhammad zai daina fushi da ita a rayuwa? Me yasa ya kasa mantawa da abin da ya wuce na tsawon shekaru, wanda kowane ɗan adam sai ya yi kuskure a cikin rayuwarsa? Muhammad, bari ka ga best different dishes ɗin da na shirya maka domin kai. Ok, abin da ya ce kenan, duka maganar tasa a daƙile yake yin ta. Murmushi ta yi, duk baƙin cikin da ke cin ta a cikin zuciya yana ciki. Hannun da ta kai wanda ya sha jan lalle gwanin sha'awa. Buɗe bowls ɗin ta fara haɗe da cewa, "Ka ga Oreo cookies, French cookies, potato chips, chicken tenders. I know that is your favorite dishes." Ta yi magana tana kallon shi, "It is okay for you." Shiru ya yi mata haɗe da yin kamar bai san da ita a gurin ba, ko ba da shi take ba. Fara serving ɗin shi ta yi, wanda ita daga gani kawai yi take yi. Miƙewa ya goge bakin shi da tissue. "Muhammad, Muhammad," ta kira sunan shi cike da damuwa. Tak ya ja ya tsaya yana sauraron ta ya ji me za ta ce masa kuma. "Why Muhammad, me yasa na yi maka a rayuwa kake yi min haka? Ka gaza ɗauka na a matsayinka na uwa, a matsayina ta uwa a gare ka." Bai yi mamakin maganar nata ba don ya san halin ɗan adam. Cikin wani irin hargitsatsen murya ya ce mata, "Dr. Suwaiba, kin manta da abin da kika yi shekaru 20 baya? Kin manta Fulɓe kike so ki ce? To ko take gaskiyar da kika saba yi ne a koda yaushe?" Jin ta yi masa shiru ta gaza ba sa amsa ya sa shi bata wuri da sauri yana ficewa daga falon. "Assalamu alaikum, wai dan Allah nan ne gidan zawarawa?" "Gidan ubanka ne." Zulai ta yi magana tana fitowa haɗe da juya manyan ɗuwawukanta. Kamin ka ce kwabo sauran zawarawan duk sun yo waje, kowacce kaya guda su bakwai. Ita dai Fatima da ke mawa Mama Uwale wanke-wanke bata ɗago ta kalle su ba, ci gaba ta yi da aikin nata duk da ranta da take mata suya, amma ya za ta yi tunda duk sun zo sun tare musu a gida, ai dole a kira su da wannan suna. Sunan ma a bakin mutane, gidan zawarawa, ko ka aure su sati ɗaya za su dawo gida. Kamin ka ce kwabo duka zawarawan nan sun fito, Mai Jidda, Rabi, Zulai, Atika, Maimuna, Kubra duk sun rufe wannan yaron ɗan Sagir da ya shigo yana tambayar gidan zawarawa ne nan.